Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ayyuhal muslimun. Abun mamaki, Malam marigayi Dr. Ahmad Bamba BUK ya yi bayani dogo akan wani malami Algalbani, wanda yake cewa da shi imam ne, kuma sai kasance yana wasu wakoki ko yana yin wake, sai aka dakatar da shi bisa ga wasu lalurai wadda su a can suka fi mu sani. Daga baya kuma Allah ya sauwake, sai ya kasance ya dawo ya fara fita a fina-finai. Yanzu ma har ya dawo kamar yadda celebrity suke yi, su je bakin ruwa suna ɗaukan kansu har suna nunawa a duniya live, wadda hakan bai dace ba, ya saba. Musamman ma a ce malami yana bakin ruwa kuma sirara, ko a ce yana nuna wato abin nan saraicinsa, duk da cewa dai saraici daga sama ba wani abi ba ne wani ya gani, amma kuma kamar malami ko imam bai kamata a ce yana nuna irin wannan ba, kuma masanin Qur'ani, masanin kira'at. Allah ya sauke. Shi yasa malamanmu suke cewa so da yawa idan malami ɗaya ya ɓata, zai iya ɓatar da mutane dubbai, kuma za a fi damuwa akan malami ya ɓata akan jahili, saboda shi jahili dawa bai sani ba, amma malamin in ya sani ya ɓata, wa zai ce a to ga malam wani ma. Allah ya sauke. To shi yasa ake mana izina da cewa mu lura, mu kiyaye. Allah kuma ya kare tsare mana imanin mu, ya kara mana ilimi da aiki da shi. Dan nan ake gane mai ilimi, aiki da shi bisa yanda ya dace, ba aiki da shi bisa son rai ba. Allah ya sauke.
Wani babban malami in yana karatun Alkur'ani, kowane ne kai, wallahi sai ka shaurare shi kaman kai kwalla. Amma bakin mutum ne, baki kir, kuma gemun shi ya kai haka. Alkalbani, Adil Alkalbani.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Yana cikin manyan limaman da ke sallah Makka da tarawihi da komai da komai. Aka zo aka fitar da shi limanci. Menene menene, ba magana ka bace, ba magana ta bace ba. To shi kuma yana da mas'ala da ya fitino da ita, mas'alan waƙa. Duk malaman Saudiya da manyan malaman su baya jin shakkan ko duk abin da aka yi mishi baya fushi, kuma baya shakkan kowa, baya tsoron kowa, kuma akan abin sai da ya murushi ya dariya. Kowa baya mishi kwarjini ko ya bashi tsoro akan maganar waƙa. A hankali, a hankali, a hankali, har ya zo Allah ya jarrabe shi da gemun shi har haka ba. Wallahi yana karatun Alkurani sai ka kusa yin kwalla da addu'ar tarawihi da mene da mene. Allah ya hore masa, ya ba shi kira'at da murya. Aka ce yanzu ya koma wasan kwaikwayo. Ya koma kaza, ya gan shi ya sa abin nan yana eh a'a, ba zance yaudara ba. Ai ba wannan abin ke a'a. Duk in an tashi magana cikin Saudiyan, wani limamin harami ya koma kaza, limamin harami ya yi kaza, limamin harami ya koma kaza, me ake nufi da wannan? Yawwa, abin da ake nufi kenan, abin da ake nufi kenan. In ba haka ba, don canzawa canzawa. Wani sahabi, wani cikin sahabban manzo Allah, daga baya, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wanda Sayyidina Abubakar ya aika su je su yaki Musailamatul Kazzab, saboda yana azumi, yana karatu, yana duk ibada da kasan yana yi, yafi kowa yi. Sayyidina Abubakar ya nada shi, ka je kai, zaka je kai jagoranci a yaki Musailamatul Kazzab. Da Musailamatul Kazzab, Musailama kuma na cikin ni'ima da dukiya da komai da menene da menene, sai jawo shi. Allah ya raba kowa da talauci da buƙata. Ka zo za a yi maka kaza, za a baka kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce manzon Allah ya ce kaza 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 kaza. Sai kuma ya faɗa. Musailama ya bashi abin da zai bashi, ya menene da menene da menene. Duk waɗancan ibada da kusanci da manzon ya zubar da su a nan. Kaga ya canza, ya bi duniya kenan. Shi yasa bin duniya ɗin ba a sakaci fa, farawa yake yi.
Fa da tawili ake farawa. An fahimta? In baka saba da abu ba ya zo, ba za ka iya tsunduma ciki kai haka kai tsaye ba, a'a, ba za ka iya, ba zai yiwu ba. To amma sai ka kana fama tawili, kana tawili, ai kaza, ai kaza. Daga tawili sai abin ya zo ya yi maka sauƙi, shi ka tsunduma a ciki, ba ka jin shakka komai, kayan nisa a ciki.
لتعلم يهود أن في دين
Shi yasa kowane ne kai, kana wa'azi ne, kana karantarwa ne, kana menene da menene, kada ka tabbata tsammanin cewa kai ma'asumi ne ko kai ka tsira ke. Ana nan ana shirye-shirye da komai da komai. An yi cikin kasan Turai, an zo ƙasashen Larabawa ana yi, da an gama da ƙasashen Larabawa za a zo ƙasashen Afirka.
ولنفسك عليك حقا.
Duk malaman da aka san su shahara suna magana, ana shaurare su, suna da jama'a, sai a je dole sai ka bi abin da ake so.
وإياكم مما يحب ويرضى. فهذا من لنا سنة.
Dole sai ka bi abin da ake so. Ka yarda da addinin Musulunci da Yahudanci da Nasaranci duk ɗaya ne. Ga shi nan ana yi. An fahimta? To dole sai an zo, dole ko a jarrabe ka da talauci a kawo kuɗi a baka, ko a yi maka kaza, a yi maka kaza, ko a yi maka kaza, a yi maka kaza. An fahimta? Waɗanne hanyoyin da ake bi ana kawo mutane da waɗanne hanyoyi ne? Talauci, sha baka kuɗi da mukami. Shi yasa kuɗi, mace, mukami, waɗannan abubuwa guda uku wallahi sai ka yi taka tsantsan da su. In ba haka ba, ba yadda za a yi ka samu addinin ka 100%. Kuɗi, mace, mukami. Kana son a san ka, kana son a naɗa ka, kana son a ce ku ne. An fahimta? Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma zi'ibani ja'i'ani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'i sharafa wal mala li dini. Banda manzo Allah ba wanda zai iya kawo wannan misali ya ɗauki ma'anar da sai ya girgiza zukatan mutane kamar sai manzo Allah.
الاستجمام، وقت للدراسة،
Garken tumakai aka ɗauko kerkece, kura, zakanya, ko menene, masu majiya yunwa aka jefa cikin garken.
حقا ولنفسك ولزورك عليك
Ya garken zai zama? Babu dabba ɗaya da za a same ta lafiya lafiya. An barke cikin wannan, an kwakwale da wannan, an saki kunne wannan, an yanke wannan. Duk manzo Allah ce in kana bin waɗannan abubuwa guda uku, haka addinin ka yake, babu wani ɓangare na addinin ka da ba zai tabu ba fa. Haka abin da manzo Allah ya faɗa ke, babu wani ɓangare na addinin ka da ba zai tabu ba. Shi yasa ana neman ka kuɗi, dole ka bi kuɗi saboda an talautar da kai ko an kwaɗaita ma jin daɗi. Wani talauci ne, wani kuma ba talauci, yana so ya ƙara jin daɗi ne, dole ya sallama addinin, ko wuta zai shiga ba ruwan shi. Wani kuma a turo mishi mata mace, wani kuma mukami, za a nada ka kaza, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. To waɗannan guda uku su ne in ka tsallaka su, to za ka tsallake bakin bindiga. Eh, na ƙarshe.